Na'am.
A yau muna son mu yi bayani akan wato wani sabon maudu'i wanda shi da wanda zai zo gabansa tana yawa suna kusa da juna.
Na'am.
Amma saboda akwai inda suka bambanta, insha Allah ta'ala muke son duka mu haɗa su.
A haɗa su, na'am.
Wanga maudu'i sunansa wasa'ilu dughutat.
Na'am.
To, don haka, abu na farko dai muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya kasance shine jagora gare mu cikin wannan karatu da za mu gabatar.
Amin.
Kuma Allah ya ba mu ikhlasi da dacewa da sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin ayyukan mu gaba ɗaya.
Amin.
Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya samu kyakkyawan karko. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya aljannar Firdaus al'a'la ta kasance makoman mu da mu da ku gaba ɗaya.
Amin.
Maudu'i na yau, wato, kamar yadda yake unwaninsa, wasa'ilu dughutat.
Na'am.
To, na farko muna son mu san me ake nufi da wasa'ilu dughutat.
Na'am.
Kenan ta'rif. Na biyu muna son mu san anwa na wasa'il ad-dughutat.
Na'am.
Al-anwa.
Na'am.
Ina fata an fahimci.
Na'am.
To, abu na gaba sai mu zo akan wato al-majalat.
To.
Al-majalat, ta ina ne wanga maudu'in yake shiga a fagen rayuwa?
To.
Ina fata an fahimci ni, ko al-mahal, don wasu malamai suna kiransa al-mahal. To, abu na gaba za mu zo zuwa ga mu ga al-asbab na wannan wasa'ilu dughutat.
Na'am.
Sannan a ƙarshe za mu zo mu ga al-ahdaf min hadhihi al-wasa'il.
Na'am.
To, don haka wannan su dai ne, ina ganin doktoci guda biyar ne in ban manta ba dai, ga sunan, su ne muke so mu tattauna akan su da izinin Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Kalima ta wasa'il jam'i ne na wasila. In an ce wasila da sinun shine wato hanya, hanyar da ake bi. In an ce hanya ba dole ba sai hanya wadda muke gani. Akwai hanya wadda ake gani wadda ake hawa a tafi a kanta.
Na'am.
Ko ba haka ba?
Na'am.
Akwai kuma hanya wadda ba a gani, wato salo wanda za a bi don cimma wani buri.
Na'am.
Ina fata ana fahimta ta. To madalla, to wasila kenan tana nufin hanya, ita ake kira zari'a da zalun. Zari'a da wasila hanya. Ad-dughutat wato jam'i ne na daghat, shine wato abin da ake kira dannawa, ko kuma malam Bahaushe na kiran tirsasawa, ko tilastawa, ko tankwarawa.
Na'am.
Wato ya samo asali ne daga daghata yadghatu daghtan. Daghata shine ya danna, ya tursasa, yadghatu yana tursasawa, sai a ce idghat, ka danna. Ina fata an fahimci ni.
Na'am.
To, wannan daghtan kin nan sai muka ce dughutat jam'i ne wanda a can cikin yaren Larabci malamai sun yi saɓani akan shi, tunda masdar ne. Ad-daghtatu shine wato suna. Shi yasa ana cewa daghta a yi ma ghainun sukuni, kuma ana mata fata a ce daghata, amma malaman lugha sun yi ta yi akan sukuninta, duk da yake wancan ba a ce kuskure na ba. To kaga shi wannan suna ne, don an kara mishi alif wal lam an ce daghatat, babu matsala. Ana karatu irin wannan kamar cikin rashin lafiya ma, abin da ake cewa dughutatu dam, bugawar jini, jini, hauhawar jini a ilimin likitanci. To amma wanga dughutat jam'i ne na ad-daghtu. To malaman yaren Larabci sun yi saɓani, na taɓa magana kan wannan, shin masdar ana jam'in sa ko ba a jam'in sa?
Na'am.
Waɗansu malaman lugha sun tafi cewa ba a yin jam'in sa, waɗansu malaman lugha sun ce ana yin jam'in sa. Kuma waɗanda sun ce ana jam'in sa, zancen su yafi zama mafi inganci.
Na'am.
To menene dalili? Saboda Alqur'ani ya zo da shi. A cikin Suratul Ahzab Allah subhanahu wata'ala ke cewa wa tadhunnuna billahi dhununa.
Na'am.
Kaga dhununan jam'i ne na adh-dhannu, dhanna yadhunnu dhannan, kuna yi ma Allah zato kala daban-daban. To kaga saboda ya zo cikin Alqur'ani, kuma saboda buƙatuwa, domin yanzu alima ya'lamu ilman, ilman shine ilmi kuma shine masdar. To muna da ilimin kaza, muna da ilimin kaza, muna da ilimin kaza. Kaga in mun ce ulum, saboda hankalta mu cewa muna da ilimi daban-daban daban.
Na'am.
In mun ce ba a yin masdar, ba a yin jam'in shi, to ya za mu yi da sauran ilimin muka? Kaga dole akwai buƙatuwa.
Na'am.
Sai dai sai ya zamanto wanga dughutat ya saba ma wani jam'i wanda zai zuwa akan al-alif watta. Domin mi? Domin in mun ka ce yanzu misali kharaja yakhruju, ko kuma misali akhraja yukhriju ikhrajan, sai mu ce ikhrajat. To kaga ikhrajat wanga jam'i ne wanda yayi kama da jam'u muannath salim, domin an ƙara alif watta. Shi ko wanga dughut wato yayi kama ne da jam'u taksir, domin an canza masa wasali. Ina fata an fahimci ni.
Na'am.
Wannan a fagen wato yaren Larabci kenan, ni bayanin wannan kalima. Wasa'ilu dughutat, hanyoyin da ake bi na tursasawa, ko a tursasa mutum ɗaya, ko a tursasa al'umma, ko a tursasa wata ƙasa. Wannan shi suke kira da yaren Faransanci, don saboda masu kallon mu da abin nan, akwai 'yan boko da sauran ɗalibai, ana kiran su les moyens de pression.
Moyen de pression, hanyoyin da za a bi dan a danna ka, a tirsasa ka, a sa ka tilas sai ka yi wani abu. To kaga wannan abu ne wanda ke da muhimmanci sanin sa a rayuwa. Da English suna kiransa pressure way, pressure way, P R E S S U R E, pressure way ko pressure ways, parce que za a ƙara S. Hanyoyin da ake bi don saboda a tilasta ɗan adam ko a tirsasa shi wani abu. To wannan shine a gurguje ma'anar wannan kalma a yaren Larabci, sannan kuma da kuma abin da take nufi da yaren Turanci, saboda akwai masu yin bincike a da English da Faransanci ko wanda suke sauraren mu ba a wuri guda suke ba. Na biyu, sai mu zo zuwa ga nuktan mu ta biyu, ita ce al'anwa. Me ake nufi da al'anwa? Shine ana nufin nau'uka. Idan muka tashi akwai nau'uka daban-daban, amma za mu kasa su gida biyu: al'anwa alhissiyya da al'anwa al-ma'nawiyya.
Na'am.
Al'anwa'ul hissiyya ana nufin hanyoyi da matakan da ake bi waɗanda ana ganin su don tirsasa ɗan adam.
Na'am.
Ina fata ana fahimta ta. Misali, sanda.
Na'am.
Da yawan mutane suna iya cewa oui in sun kaga sanda.
Na'am.
Oui in sun kaga kulki. Oui in sun kaga bindiga. Oui in sun kaga char de combat, ko ba haka ba, ko igwa. Oui in sun kaga makamai, jirage. To wannan kaga wasa'il ne na tilastar da ɗan adam. Ina fata an fahimci ni, ya yadda da abu, amma ta fuskar wato ababe ne wato hissiya, ana ganin su.
Na'am.
Akwai wasa'il ma'anawiyya, shine mutumin da ya fika wato ƙwarewa cikin ilimi, sai shi ɗauko wani abu, sai shi haɗa da wani abu, an gane ko, sai shi ɗauko wata shubuha ya rinka yawan maimaita ta, ko ta fuskar kafafen yaɗa labarai ko ta fuskar karantarwa, ya ƙara cilastarwa, ya karantar da kai wannan abin har sai ka kiya, sai ka yi imani da shi a ƙarshe. To kaga wannan ma'anawiya ce, domin fikira ce, idée ce ake son a isar cikin zuciyarka, sai ka yadda da ita, a tarsasa ka, a kama kawo wasu dalilai na ƙarya waɗanda dole sai ka yadda da wannan abin. To wannan wasa'il ne ma'anawiyya, wasa'ilu dughut al ma'nawiyya, an gane ko?
Kenan a canza maka ra'ayi.
A canza maka ra'ayi, a canza maka tunani, a canza maka aƙida.
Na'am.
To hanyoyi biyu ake amfani da su, ko waɗanda ake gani ko waɗanda ba a gani.
Na'am.
Ina fata ana fahimta ta.
Na'am.
To yanzu sai mu shiga cikin wasa'ilu dughut alhissiyya da kuma wato alma'nawiyya mahalluha, dan nan na bayanin shi ke mai yawa.
Na'am.
In mun ka zo mahalluha, akwai wasa'ilu dughut wato addiniya.
To.
Akwai hanyoyin da ake bi na tirsasa mutane ta fuskar addini, an gane ko?
Na'am.
An gane ko? Ta fuskar addini, a yi amfani da addini don a tursasa waɗansu mutane sai sun yarda da wani abu wanda addini bai buƙatar cilastarsuwa. Shi addini na buƙatar yarda.
Na'am.
Ka yarda da abu, ka yi imani da shi.
Na'am.
To amma yanzu za a yi amfani da waɗansu addinai waɗanda ba na gaskiya ba don a tilastar da waɗansu al'ummomi su yarda da waɗansu bukatoci.
Na'am. Na'am.
Yanzu misali, dan baka misali na farko, yanzu muna da aƙidu daban-daban waɗanda ba na gaskiya ba. Yanzu kaga munan Nijar za a ce 99% Musulmi muke, ko ba haka ba?
Musulmi. Na'am.
Kenan waɗanda a addinin arnanci da wanda ba addinin musulunci ba, dukkan suna da haɗe a ba su nawa?
Guda.
Guda. To amma yanzu ta fuskar wannan 1 bisa 100 ɗin, za a tilastar da mu sai mun yadda da abin da waɗancan 'yan kaɗan suke so, saboda za a zo mana da cewa su suna da haƙƙi, mu muna da haƙƙi, ko ba haka nan ba ne?
Na'am. Na'am.
Wannan mun yarda da shi ko, tunda su suna da haƙƙi, ƙasa ta mu ce mu duka gaba ɗaya. To amma an ka tai wajen rabon ma'aikatu, in an ka tai wajen rabon arziki, in an ka tai wajen rabon wasu abubuwa da suka shafi ƙasa, marmakon a ba su ɗaya, mu kuwa ba mu nawa?
99.
To su sai a ba su 70, mu ko sai a ba mu 30. Wannan ta fuskar su an zo an ce addini mun yadda kowa na da haƙƙi, amma ta fuskar ba da rabo sai a tilasta a fifita su akan mu, bayan ko mu muka fi yawa. Kaga an yi amfani da addini an tursasa mutane su yadda da abin da ba shi ba ne. Abu na biyu, maida ƙungiyoyi na addini kamar ƙungiyoyi na siyasa. Ita ƙungiya ta addini ba tana matsayin siyasa ba ne. Ina fata ana fahimta ta. Domin mi? Domin ita ƙungiya ta addini ta zo ne ta kare mi addini ya ce. To Ita ko ƙungiya ta siyasa an kafa ta ne don manufofi wanda sun kafa wannan siyasa ko partin sun san su sun kasan dalilan da yasa suka aza parti kin su ko. Ba mu zuwa mai mutane hukunci akan abin su ko. To amma dai addini, ƙungiya ta addini, in dai an azata don Allah, ba duniya ake nema da ita ba, shine a kare manufofin addini. To amma yanzu da an ka fahimci waɗannan ƙungiyoyin addinin suna barazana ga cimma waɗansu manufofi da waɗanda suke so, to sai aka maida su matsayin majorité da minorité. Za ka iske wata ƙungiya ƙarshen ta mutum guda na a cikinta bisa paper.
To.
Shikenan, ya buɗe ƙungiyar shi da suna addini, bai da wani secrétaire, shi a secrétaire, shi a trésorier, shi a komi. Kuma matsayin ƙungiya ta addini shi ke. Kana fahimta ta?
Na'am.
To sai a yi amfani da waɗannan ƙungiyoyin. Ina fata an fahimce ni, sai a ce to ai ƙungiyoyi 100 sun ce sun yarda, ƙungiya bakwai ko takwas ko 10 ba su yarda ba.
Ba su yarda ba.
To kaga an maida addini majorité da minorité don a tursasa mutane su yi amfani da abin da ba shi suka yi imani da shi ba. Wanda hanya ce ake bi don dubara. Tun da yanzu misali a kaddarta mutum guda ɗai a bisa gaskiya duk duniya.
Na'am.
Duk duniya ta ce, yanzu misali mutum guda ya ce Allah ɗaya ne.
Na'am.
Sai an ka samu duk mutanen duniya sun ce muna da 7 milliards de voisins, kamar da suke faɗi, mutum miliyar 7 bisa doron ƙasa, ko mutum ma fiye da haka, Allah ɗaya san iyakarsu.
Na'am.
To sai an ka samu duk duniya banda mutumin ga guda ta ce to Allah ba guda ba ne, ko Allah ba ɗaya ba ne. Wa za a bi?
Mutum guda.
Mutum guda. To amma yanzu idan aka yi amfani da ƙungiyoyin da suka fi yawa sun ce sun yadda, sauran ba su yadda ba, to yanzu ya za mu yi? Sai mu kauce ma abin da addini ya ce, saboda ƙungiya 100 sun yarda da abin da an ka faɗa, ƙungiya 10 ne an ba su yarda ba, ko ya za a yi? Addini za a bi ko majorité ta ƙungiyoyi za a bi? Kaga wata hanya ce aka bi saboda tirsasa ƙasashen mu su yarda da abubuwan da ba su yarda da shi ba addinin ce.
Na'am.
Hanya ce ta yakar addini a fakaice. Kai kana son kai ma addini aiki, amma yanzu ana son a yi amfani da rashin yawan ƙungiyoyinka don a cutar da addini.
Na'am.
Wannan hanya ce wadda ake bi diniyan nake maka zance. Na a addinance na nake maka zance. Daga cikin hanyoyin da ake bi na tursasa mu sai mun yarda da abubuwan da ba su yarda ba, shine ana amfani da mutanen da ba su kishin addini. Na farko, yanzu zamanin media, kaga muna da internet, muna da tele, muna da rediyo. To sai aka samu da yawa daga cikin masu son su halarta ko su gabatar da karatuttuka a irin waɗannan wuraren, galibin su waɗansu ba su nuna ba.
Na'am.
Ko ba haka ba? Akwai kuma waɗanda sun yi karatu, amma su kuma karatun nasu ba dan a tsaya ma addini na ba.
To.
Kaga akwai almuta'alimun, san kuma akwai almutamalliqun. Almutamalliqun masu fadanci da ilimin su don su samu cin wata buƙata a duniya. Fadanci ko a service service, fadanci ko a gidajen siyasa, fadanci ko a fada fada na masu mulki, ko ba haka ba? Almutamalliqun daga at-tamalluq ne. Al-imlaq, kalma ta imlaq tana nufin talauci. To at-tamalluq, mutumin da ya kallafa maka shi talauci, ta yawa ma yana da halin, amma sai kallafa maka shi, domin tafa'ala tana nufin kallafa, ya kallafa maka mishi abu. Ina fata an fahimci ni.
Na'am.
To yanzu in muka zo ta fuskar waɗannan mutanen, sai ka iske yanzu da kuma sabin tsare-tsare da aka kawo na wayayyin malamai, a doktor. Kana fahimta ta?
Na'am.
A'a, ba doktor za a diba ba. Shin menene addini ya ce? Saboda doktor, akwai doktor kin da a jami'a ɗaya karatu, wani doktor filozofi ya karanto ƙarsashen Larabawa.
Na'am.
Da Larabci ya karanto filozofi, bai ma karanto addini kwata-kwata ba. To sai ya dawo, to sai ana son yayi magana da sunan addinin Musulunci. Akwai doktor kin da ya karanto aqida, akwai doktor kin da ya karanto falsafa da Larabci, akwai wanda ya karanto geography da Larabci, akwai wanda ya karanto histoire da Larabci, akwai wanda ya karanto, to duk ba ya bambanta su. Akwai wanda ma doktor ne cikin ilimin addinin Musulunci, amma bai iya Larabci ba.
To.
Islamology. Ya karanto Islamology a Sorbonne, ko ya karanto Islamology a sauran jami'o'i da ke ƙasashen Turawa, ko wanda ya karanto su da English, professor ne in Islamic study. To yanzu waɗanga sai ana son a tattara su. Ba muna inkarin amfanin doktora ba ne. A'a, za ka iske wani malami ya yi karatu a wajen malamai na gida, a halakat, tunda ko Saudiya akwai halakat, masallacin Madina da masallacin Makka ai halakat ne ake yi ana karatu.
Na'am. Na'am.
To ba wannan muke inkari ba. Za ka iske babban malami wanda ya haɗa doktora ɗin kuma ya haɗa wannan.
Na'am.
Amma mutumin da za a ce yanzu dole sai wanda ke karatu gidan tele, ko sai wanda ke karatu gidan rediyo, ko sai wanda adda sit a internet, ko sai wanda ya yi jami'a ya samu doktora, shi kaɗai ne zai magana da sunan addini don saboda su ne wayayyi.
To ai cikin malamai ma waɗanda ba su je a jami'o'i ba akwai wayayyun malamai. Kuma malamai abin da ake so hukunci na addini, a ba da hujja. Don haka ba ruwanmu da sai kana da doktora, ba ruwanmu da sai an san ka cikin radio gidan ko gidan tele, ba ruwanmu da kaza. In an zo za a tattauna akan matsala ta addini, shine a kawo dalilai, a duba a gani wanne ne dalilin sai fi dacewa. To amma yanzu saboda ana son a yi doct, sai ana son duka, saboda mafi yawancin malamai kaga musamman manya-manyan malamai ba su cika son a ce sun zo gidan TV ko gidan rediyo ba. In ba inda suke darasi ba ake zuwa aka ɗauka kamar masallaci ko a gidajensu, sai ka iske galibi malami bai damu da sai ya zo gidan TV ko gidan rediyo ba. To da ya zamanto mafi yawancin masu saututtukan da ke yaɗuwa Waɗancan ne, to sai ana son da su za a amfani a ce ga matsayin musulunci.
waɗancan ne.
Wanda bai iya karanta aya da kyau ba, bai iya karanta hadisi da kyau ba, bai san ka'idodin usulul fiqh ba, yadda ake fiddo hukunci a cikin Qur'ani mai girma da sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda bai san ka'idodin hadisi ba, yadda ake tace hadisin da ya inganta da wanda bai inganta ba, wanda bai san ka'idodin usulul tafsiri ba, yadda ake gane tace maganganu na magabata da kuma maganganu na tafsiri a gane wanda ta inganta ba ta inganta ba, wanda bai san ka'idodin larabci da kyau ba, yadda ake sarrafa shi ilimin larabcin da larabcin kansa, to shine za a cewa wannan ita ce matsayin musulmi.
Saboda ana son a
Saboda mi? Tilasta muna ake son a yi. Tunda ya anka ce wancan ya ce kaza, wancan ya ce kaza, kamar mutane mutum 10 na, mutum 10, tara na kuwa, guda ya shiru. Sai a ce a to waɗannan tara masu kuwa su wanda gaskiya, da kuwa za a ci nasara. To kaga wannan hanya ce ta tilastar da mu sai mun yarda da abin da ya saba ma addinin mu. Saboda mi? Saboda ba a amfani da yawan waɗanda suka faɗi magana, ba a amfani da abin da suka mallaka na dukiya, ba a amfani da launinsu, ba a amfani da shekarunsu, ba a amfani da waye ɗarme musu gindi. A abin da ake amfani menene nassi ya ce. Saboda da kuɗi na ga sawar a ce mutum ya gane addini, ko kuma ana da kuɗi ke sa a ɗauki ra'ayin mutum, da ya kamata mu ajiye ra'ayin mu yi aiki da na kafirai, don sun fi mu dukiya. Da mota ce ke sawar ra'ayi ya zamanto daidai, kafiran sun fi mu hawan motoci. Da sutura ce kawai ke sawar ra'ayin mutum ya zamanto daidai da na addini, da kafiran sun fi mu sutura. Duk abin da ake magana dai a fagen rayuwa galibi su ne gaban mu ko. To ya to mu ajiye mu aiki da nasu mana. A shi ilimi dole za a tsaya ne a tattauna akan matsala a ilmance. To wannan hanyoyi ne a addinance na biyu don tilastar da mutane su, abin da ake amfani da su da sunan addini don tilastar da mutane su yarda da wani abu wanda addini bai yarda da shi ba. Yana da kyau mutane su fahimci wannan da kyau. Allah kai mu tsari.
Amin, amin.
Isa, mu je saboda lokacin namu ba yawa ne da shi ba. Sai fage na wato wasa'ilu dughut, an gane ko? Wato abin nan, as-siyasiyya. Ta fuskar siyasa.
To.
Ta fuskar siyasa. Wannan wuri ana biyowa ta hanyoyi da dama don saboda tilastar da al'ummomi su yarda da abin da ba su yi imani da shi ba. Saboda mi? Wannan kuma yana da harshe biyu.
To.
Ko harshe biyu. Na farko harshe na cikin gida, saboda kuma harshe na waje. Ka san ita qadiyya in ana son a yi karatunta da kyau, a karance ta qadiman wa hadithan. Tun can asalinta da ya take da yanzu dan a kalli gaba. Hissiyan wa ma'nawiyan, dalili ko abu wanda ake gani da wanda ba a gani. Dakhiliyan wa kharijiyan, cikin gida da waje. To ita siyasa ta cikin gida tana da nata salo, kuma siyasa ta waje tana da nata salo. Kuma dukkan su musulunci ya yi bayanin yadda siyasa ta gida take tafiya da yadda siyasa ta waje take tafiya. Mun taɓa bayanin wannan. To almuhimmu wannan ba shine maudu'i mu ba, amma mu ɗauko ya ake yi a tilastar da al'ummomi su yarda da wani abu ta fuskar siyasa. Shine za a yi amfani da la majorité. Kullum ina gaya maka. Yanzu kaga a siyasance ana nan akwai dokoki waɗanda al'ummomin mu sun ƙi yarda da su, sun saba ma addinin su, sun saba ma wayewarsu, sun saba ma al'adarsu, ko ba haka ba? To amma yanzu ala tilas ana nan ana bin waɗanne hanyoyi ne za a bi don a tilastar da al'ummomin duniya su yarda da abin da su waɗancan suke so. Na farko wannan da ni gaya maka, al'aghlabiyya wal aqalliyya. Yanzu abin da ake so, duk dokar da za a kawo, abin da ɗaya ake buƙata a kai ta mi majalisa. Idan majalisa ta sa mata hannu, to magana ta ƙare. Wannan kuma ba wai ƙasashen mu ɗaya ba, har da su ƙasashen su Turai ɗin. Yanzu in ka dibi addinin Kiristanci, bai yarda ƙato shi armi ƙato ba.
To.
Addinin Kiristanci bai yarda mace ta aure mace ba.
To amma yanzu a dokokin Turai kuma waɗanda abubuwan duk ga sun tabbata. Ta ina sun ka bi sun ka wuce? La majorité.
Na'am.
Majorité ta yarda ƙato shi armi ƙato.
Subhanallah.
Mace ta armi mace. Wasila ce ta daght. Kenan tunda majorité ta yarda a mai da addini gehe. Kaga yadda sun kai sun ka mai da addini su gehe.
Na'am.
To haka suka son kuma majorité kukin ku in ta yarda ƙato shi armi ƙato, mace ta armi mace, hanya ce shikenan sai a ce to an mai da abin doka. Duk wanda ya saba mishi ya saba ma doka ta ƙasa. Duk wanda ya ce bai yarda da wannan ba, ya kamata a ɗaure shi ko a kashe shi ko a kore shi domin ya saba ma dokar ƙasa da ta yarda da cewa abin da majority ta yarda da shi to shi da a harat.
Subhanallah.
Wasa'ilu daght kenan. Hanya ce ta abiku sai an tursa duk wata doka da ka sani a yanzu ba mu yadda da ita ba. Billahi alladhi ta fuskar majority da minority, na rantse da Allah da ya halice ni, kamar yadda ni imani ina mutuwa, ta waɗannan hanyoyin da ake so a kawo waɗannan abubuwa. Saboda yanzu suna jin tsoro, sun san har yanzu akwai waɗanda suke tsaye suna bin waɗannan abubuwan. Kuma matsalar da ake fama da ita, ɗalibai suna ta karatu a jami'o'i daban-daban daban-daban, kuma ana samun haɗin kai tsakanin ɗaliban da sun kai karatu a jami'o'i na musulunci da ɗaliban da sun kai karatu a jami'o'i na turancin na duniya da waɗanda ma suke waje. Kuma intanet tana taimakawa ana samun labarai da gaugawa. To amma duk da wannan suna bin minority da majority yadda za a yi ya zamanto fatin da zai mulki da kuma majority, ko da ma fatin bai da majority, sai a yi amfani da kuɗaɗe waɗanda za a zuba mahaukata maƙudan kuɗaɗe waɗanda su 'yan assembly kin za su yadda da waɗannan dokokin. Idan suka samu su hannu daga nan, wanda duk ya fito ce bai da wannan doka ba, ya san makoma ta yi ko kisa ko kora ko ɗauri.
Subhanallah.
Wannan wasa'ilu dakta ne, sun jarraba ba su ji daɗi ba, amma suna nan suna bin hanyoyin da za a bi. Akwai mu'assasatul alamiyya, manya-manyan institute na duniya masu karatun ƙasashen Afirka da ƙasashen musulmi. Ka karanta al-istishraq, littattafai da dama, orientalism, occidentalism en français, orientalism en anglais. Waɗannan khubara yanzu ma da suka ga sunan ya fara samun matsala tun da malamai sun yi bayanin shi, yanzu an yi mai shanjan suna.
To.
A ya canza zani. Sunansu al-khubara.
Subhanallah.
Khabir al-sharq al-awsat. Al-khabiru shine expert. Parce que sun ji sunan orientalism malamai sun bata shi, occidentalism an bata shi, to sun maida shi khabir, l'expert, masani kwararre, saboda mustashriqin sun ji malamai sun biyo su tanan, yanzu an canza hanya. Da haka ai hattara. Kuma khabir kaga ma zo cikin Alqur'ani, ɗaya daga cikin sunan Allah ne.
Sunan Allah.
Wala yunabbi'uka mithlu khabir, ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Yanzu kaga yanzu an canza zani, an ɗauko abin da cikin Qur'ani kuma an canza zani.
Inna lillahi.
Mutane sukan makansu.
Gaskiya, gaskiya, gaskiya.
To wannan kenan siyasiyan ne ke yi makasance.
Na'am.
Siyasiyan kin nan ƙasashen su yanzu wa junansu suna da abin da ake kira at-tahalufat, sun yi coalition coalition. Waɗannan coalition kin shine dan ai muku tasiri a siyasance, domin idan ka ɓata da ɗaya daga cikin ƙasashen da ke cikin wannan coalition kin, kamar ka ɓata ne da dukkan ƙasashen gaba ɗaya. Kenan yanzu zubarar da suke yi, in ka ɓata da ƙasa ɗai ta Union European, ka ɓata ne da Union European gaba ɗaya. Sannan ka ɓata ne da America gaba ɗaya, don ita ce ke tare da Union European. Idan kuma ka ɓata misali da Rasha, par exemple, to ka ɓata da ƙasa mai droit de veto, wadda duk abin da kake so a Majalisar Ɗinkin Duniya da FMI suna iya ɓata shi. Idan ka ɓata da China, ka ɓata da ƙasa mai droit de veto. Idan kana tare da America da Europe, baka tare da China, baka tare da Rasha. Kana fahimta ta?
Na'am.
Saboda mi? Saboda a sa makili. Shi yasa duk yadda ka yi sai dai ka koma koten China ko Rasha, ina fata an fice ni, ko ka dawo koten America da kuma Union European.
Na'am. To.
Dole sai haka. To yanzu dole haka na waɗansu suke samun 'yan mafita. In kana tare da waɗanga ka gaza ka cin wuya, sai ka tuma ka koma can. In kana tare da waɗanga, sai ka tuma ka koma waɗancan. Domin mi? Domin bai yiwuwa inda ta yi maka dama ne za ka yi. To wannan wasa'ilu dughut siyasiyya kenan. Za a bi ta wannan fuskokin. Yanzu duk manya-manyan ƙasashen duniya suna da nasu tsari na siyasa, sun riga sun tattare.
In ka ce baka yadda ba, to sai a je a kukkulle duk wasu ƙofofi a duniya da ka tafiya da ayyuka. Ko ka yi démissionner, ka ba wani ya zo, shi ma in yayi irin naka sai dai shi démissionner, ko ka bi.
Kenan kullum dai ana cikin wahala.
Noman jiya na abin ga noman, abin da noman goji, ana gidan jiya noman goji. To, ala ayyati hal, wannan na ba da misali ne wato ta fuskar a siyasa, kuma wannan ba yau ne aka fara shi ba. Ba yau aka fara ba. Lokacin da addinin musulunci ya bayyana a Makka, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, an gane ko?
Na'am.
Yana tare da sahabbansa, aka samu matsala tun da Makka babu ƙarfi. Ƙarshe dai ya ce su yi hijira su ta yi Habasha, ƙasar Ethiopia ko yankin Ethiopia da Eritrea.
Na'am.
Tunda wannan yanki a wannan lokaci babu Ethiopia kin, babu Eritrea.
Na'am.
Malamai suna cewa tsakankani ne a tsakankanin waɗannan abu ƙasashen.
Na'am.
To, ala ayyati hal, lokacin da sun kai hijira ta ɗai, an gane ko, da hijira ta biyu, tun da hijira biyu suka yi, mutanen Makka sun yi ƙoƙarin a siyasance su hana addinin musulunci ya ci gaba. Tunda da sun kaga sahabbai sun yi hijira sun tafi ina? Sun tafi ƙasar Habasha a wannan lokaci. Kenan musulunci ya fara samun faɗaɗa a wajen Makka. Et ça, c'est très dangereux. Parce que shi maki kullu sun shi kai ko ina shi na riƙe da kai, babu inda ka motsawa.
Na'am.
To in yaji akwai inda kake dan sauran motsi, to akwai matsala. Kan maciji na ba a yarda da shi ba sai an cire kai.
Na'am.
Sai suka tura a wajen Najashi, suka tura kyaututtuka, duk mai so shi kuma cikin littattafan tarihi, suka ce a maido waɗannan mutanen. Suka je kuma suka ba da kyaututtuka masu tsada a kai ma Najashi. Aka ce in kuka zo ku ce kashe saurari waɗannan mutane, a dunkulike su, a maido mu da su. Ka ji cuta ko?
Eh.
Ka san mugu kullum bai so a tattauna.
Na'am.
Yake nan da aka zo aka kama Najashi, kyaututtuka, Najashi da yake sarki ne, Allah ya mishi rabo don ya mutu musulmi.
Na'am.
Ina fata an fahimce ni, ka san cikin masu mulki akwai masu hankali.
Na'am.
Shi mai hankali bai taɓa yarda ba ka zo mai da bayani bai saurari wani ba.
Na'am.
Bai taɓa yarda ba bai yi bincike ba. Shi yasa alƙali zaka ji ya ce to ya saurara amma ya ɗage shari'a sai nan da wata ɗaya. Saboda yana buƙatar ya zamna, ya yi bincike, ya yi shawara da masana ƴan uwan shi kafin ya zartar da hukunci. Najashi bai yarda ba, an ka kawo kyaututtuka. Qadiyya ce, mas'ala ce mai faɗi, ita kaɗai in mutum ya ɗauke ta zai yin bincike da durus da zai iya fitarwa a cikin ta na ƙarƙashin yadda za a yi don cimma buri a cikin addini, da yadda masu mulki na gaskiya za su iya kawo tasu gudunmawa cikin gudun addini.
Na'am.
Irin yadda musulunci yake addinin adalci, irin yadda ma kiristanci na gaskiya ashe ya yarda da addinin musulunci.
Na'am.
Shikenan Najashi ya ce a shi bai karɓa, a kire waɗannan mutane. Aka zo aka kire su. Aka zo aka fara tattaunawa, sai ga ƙarya ta bayyana.
To.
Ƙarshe sai suka so su sa sharri, suka ce to mi suke cewa ga Isa dan Maryam? Sun ce Isa dan Maryam bawan Allah ne kuma annabin Allah ne.
Na'am.
Ja'far bin Abi Talib, kissa ce mai tsawo. Najashi ya ce a'a, to shi bai karɓar kyauta. Dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce musu hijira ce fa inna biha malikan la yuzlamu indahu ahad.
Allahu akbar.
Akwai sarki wanda ba a zalunta kowa wajen shi.
Allahu akbar.
Ƙarshe kyaututtukan da an ka ba na kusa da shi, Najashi bai karɓa ba. Sai da sun kai abin da ake kira huci ko dogon lumfashi ko minshari ko saraga. Najashi ya ce wa in nakhartum, ko da kun yi abin nan gumza, babu ruwana, kuma ku tahi ku yi aikin da ya ce ma musulmi ku te zuwa inda za ku.
Allahu akbar.
Wannan an yi amfani ta fuskar siyasa don saboda mi? Don saboda a tilastar da su sai sun dawo akan addinin da ba na gaskiya ba ko su bar ra'ayinsu.
Na'am.
Kenan ba wani abu na wanda yau an ka samu.
Gaskiya, gaskiya.
Ko ta fuskar Fir'auna, lokacin da da'awa ta Annabi Musa ta zo, Fir'auna ya yi amfani da matsayin shi ma na siyasa a siyasance, duk da shi ba dan siyasa ba ne.
Na'am.
Mustabiddun na tunda ya ce shi Allah ne.
Na'am.
Amma ya yi amfani a siyasance don jan hankalin mutanensa. Ya ce inna hadha lasahirun alim yuridu an yukhrijakum min ardikum bi sihrihi famadha ta'murun. Kaga ya ce musu inna hadha lasahirun alim.
Gaskiya.
Ha?
Na'am.
Yace ai wannan mai sihiri na. Yuridu an yukhrijakum min ardikum, yana son ya fitar da ku daga cikin ƙasar ku. Bi sihrihi, da su ma mutanen Fir'auna sun faɗi wannan.
Haka.
Ina fata an fice ni. Fir'auna ya faɗa kuma mutanen shi sun faɗa.
Sun faɗa.
Shi ya fara faɗa, mutanen shi sun ka karɓa, su suka fara faɗa, sun ka bashi idea ya karɓa. Duk dai ba matsala ba ne ga wanda abin ganin wani zai ji an ce Fir'auna ya faɗa, wani wuri ji an ce mutanen shi na suka faɗa, babu matsala.
Na'am.
Can wani wuri ya ce yuridu an yukhrijakum min ardikum, yana so ya fitar da ku daga cikin ƙasar ku. Can cikin Suratu Shu'ara an ka ce bi sihrihi, da sihirinsa, babu matsala. Dama ana son a nuna a siyasance Annabi Musa dan bore na, ya zo ya kawo tashin hankali, ya zo ya kawo fitina, shine ke tada zamani a cikin ƙasa. Kai ga wanda ya ce shi Allah ne, bai kawo fitina a cikin ƙasa ba, sai wanda ya ce Allah guda ne, a yi tauhidi.
Allah guda.
Subhanallah, subhanallah, subhanallah. To kaga Fir'auna yayi mi? Yayi amfani da matsayin shi na siyasa don ya cilastar da mutane shi su yadda da abin da ya yadda da shi. Shi yasa ce ma urikum illa ma ara. Ba abin da Nake nuna muku sai abin da gani, ma'ana kenan ku yadda da duk abin da yadda da shi. Mun fahimci wannan ko?
Na'am.
To wannan siyasiyyan kenan.
Na'am.
Bari mu bar shi saboda ka san lokacin namu
Na'am. Takaitacce ne.
Takaitacce na ƙwarai da gaske.
Na'am.
Abu na gaba sai mu ta yi zuwa ga wasa'ilu duhut, an gane ko, iqtisadiyyan, ta tattalin arziki. Tattalin arziki.
To.
Tattalin arziki yana daga cikin abubuwan da ake bi don saboda cilastar da al'ummomi su yarda da waɗansu abubuwa. Lokacin da Jonathan yana shugaban ƙasar Najeriya, ka fahimta?
Na'am.
Sai Ingila ta ce ƙasashen da ta yi ma reno mulkin mallaka su yadda su sa ma doka ta namiji ya auri namiji, mace ta auri mace.
To.
Ka ba ne?
Na'am.
In ba haka ba, ba za su sake taimaka musu ba. Kaji kenan iqtisadiyyan ta fito.
Ta fito.
Mai taimaka maka, mai baka financement, mai infaki a kanka, wata rana zai iya zo maka da abin da addini bai dace da shi ba, al'ada ka bata dace da shi ba, jama'a ka ba su yarda da shi ba. Ghana suna jin wannan sun ka ce to ba mu yi mai doka ba, bari a yi mai doka. Sun kai kwance ƙasa sun ka jefa doka, majority ta ce duk wanda ya wannan ga shekarun da zai yi gidan kaso.
To.
Jonathan ya ce a shi bai yarda da gaskiya ba. Gashi ba musulmi ba ne ba, Akan addinin Kiristanci za mu ci, ko kuma dai almuhimu dai ba musulmi ba ne.
Musulmi ne ba. Na'am.
Ka a ce mun yi masa ƙarya.
Na'am.
Amma dai a zamanin shi aka sa doka duk wanda ya armin namiji da mace ko mace ta aure mace shekara 15 gidan kaso, in ban manta ba.
To.
Saboda mi aka so a yi wannan doct? Saboda wato ta fuskar tattalin arziki, wanda yau shina daga cikin babban hanyoyin da ake bi na cilastar da duk wata gwamnati. Duk wata gwamnati sai ta da abin da ake so, musamman ƙasashen da buga musu kuɗi ake yi, musamman ƙasashen da kuɗaɗen su na ajiya suna a wani wuri, in ka kiya a yi gelé, abin da suke cewa gelen compte, da ka taba su kuɗin ka na can, sai a ce to gwamnati cancanta ƙwace su haka kawai.
Kuma babu inda za ka.
Ina za ka, tun da ka riga ka aje dukiyar ka can, kuma su ga matsawa dole sai ka aje dukiyar ka can. Da za ka yi? Kaga ka shiga cikin matsala.
Subhanallah.
To kaga iktisadiyyan shi yasa kake ganin Turawa musamman da suka zo suna mulkin mallaka, akwai wahala su yarda ku buga makanku kuɗin ku, akwai yarda su yarda ku aje makanku dukiya a wajen ku, domin hanyoyi na na sulbuce musu, hanyoyi na na sulale musu, hanyoyi na na kin yadda da manufofinsu. Amma shi kenan yanzu buga ma kuɗi za a yi, an kace to ba a bugawa, tai ba mutane wuri. Ba shi kenan ba, ba sai an buga mana zakatiya kai kamfani ba, ko sai an buga mana zakatiya kai abin tai ba mutane wuri ba a yi. Wasa'ilu duct. Kaga shi yasa kake ganin yanzu da al'ummomi suka falka, suka yi yawa, aka gane yadda ɓannar take, babban abin da ake fafutuka a kan shi yana daga ciki yanzu shine zamanto mutane suna da 'yancin su buga makansu kuɗi. Domin mi? Domin in kuka buga makanku kuɗi, an ƙara taka muku burki ta fuskar tattalin arziki. Bai yiwuwa a san nimeron da duk kuɗin da za su hito, su sun san tun ranar da sun ka fara buga muku kuɗi har bisa yau, sun san guda nawa sun ka buga muku. Arzikin ku gaba ɗaya sun san ko nawa na nimeron shi da shifirkin shi da kowace ƙasa mai ashi da a da wane ne, su sun sani ai. Ba a yarda mai ƙasa ta mai nimero kaza ba ta yi amfani da kaza. Yana daga cikin tsiyar da ta sa an kaso a ɗar mai Gbagbo a majalisar kotun duniya. Da yan matsu yan matsu babu kuɗi, sirikin shi an ki buga mai, kawai yasa an ka hushe mai banku, an ka ɗebo sirikin da ba tashi ba.
To.
Ya fara biyan ma'aikata, sun ka ce a akan ayar da wannan kuɗi fo biye na. Su 'yan siyasa sun san haka. Ina fata ana fahimta ta. Don haka wannan tsiya doktuna, saboda a yi dokta iktisadiyan, kuma ba yau aka fara ba. An yi ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam a Makka, an yi ma Annabi sallallahu alaihi wa sallam a Madina.
Na'am.
Makka an yi muqata'atu Quraish. Muqata'a shine aka yanke alaka da manzo sallallahu alaihi wa sallam, da duk musulmin da ya imani da shi, da duk dan uwan shi wanda ya yarda da aqida shi, ma'ana ya bi yan uwantaka ko da bai imani da shi ba, da duk mutumin Makka wanda ya ce ya yarda da shi ko da bai bi aqida ta bai tausaya mai, to su shiga cikin shi'ib na Bani Hashim, an kasa su cikin wuri, an ka kuble, an ka kulle su, ba a sai san musu, ba a saye gare su, ba a ba su abinci, ba a yarda wani ya ba su abinci ba, ba a yarda wata gwamnati ta taimaka musu ba a siyasance, ba a yarda ba a ji tausayin su.
Subhanallah.
Ba a yarda a aura musu ba, ba a yarda su aura su ba, sai da sun kaci al'ilhiz da ainun da lamun da ha babba da zayun.
Kirgi, busasshen kirgi suka azawa ga wuta suna ci.
Inna lillahi.
Ka tai ka diba cikin littattafan sira. Wannan don me an kai haka? Saboda su dawo ma addinin su. Akwai sarkin da ya kona mutane cikin Alkur'ani don a dawo akan aqida shi. Qutila ashabul ukhdud, annari dhatil waqud, idh hum alaiha qu'ud, wa hum ala ma yaf'aluna bil mu'minina shuhud, wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid.
Allahu akbar.
An gane ko?
Na'am.
A Madina munafikai sun yi amfani da wannan. Tun da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya zo Madina, rikici ya tashi, ya kawo musu bala'i, yana gaba da ƴan uwan shi, ya gudu ya baro garin su, ya gudu ya baro ƴan uwan shi, ya yi kaza, ya yi kaza. Sannan gaba ɗaya ma sun kai musadaratul mumtalakat. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da zai hijira, duk kuɗin da aka bashi ajiya sai ya bar su ga hannun Aliyu, ya ba mu, ya maida mutane dukiyarsu.
Na'am.
Amma duk mutanen shi da suka yi hijira kafin shi da waɗanda suka yi hijira bayan shi, gaba ɗaya aka ƙwace dukiyoyinsu gaba ɗaya. To, wannan musadaratul mumtalakat menene aka yi ta fuskar tattalin arziki? Ɗaya daga cikin sahabbai da suke ba da labarin shi, Suhaib, ko ba ka ba, Ar-Rumi, duk da ke ana ce mai Rumi, malamai suna cewa asalinsa Balarabe ne, amma can cikin ƙasar Ruma an ka haife shi. Lokacin da ya fito za shi Makka, tare shi suka yi, suka ce da ka zo baka da kodala.
Kenan yanzu baka hita da
Kenan yanzu ga dukiya garin mu na kai kasuwanci, in garin ku zaka, in can zaka bin Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam, to ka bar dukiya nan ka. Ko ka zaɓi kuɗinka ko ka zaɓi addini, ya ce ku riƙe dukiya.
To.
Eh, ta tahiya. To sai kaga.
Ya tsira da imani.
Ya tsira da imanin shi.
Na'am.
To hakan ga duk wani mai taimakon addini yanzu suna nan biye da shi, ana son a yi jelen kwantikin shi, ko da an ji ya taimaka ma waɗansu mutane, ya gina masallaci, a ce ya gina 'yan ta'adda, da ya gina wata makaranta, a ce ya taimaka ma 'yan ta'adda. Ana nan ana ta musadaratul mumtalakat, ana ta mallakar dukiyarsu. Hanya ce ta daght dan ka addini ya ci gaba. Tun da ƙasashen mu muna cikin talauci, in ana taimaka mana muna samun da abincin da muka ci, su waɗancan sun ƙwace abin da ya saura, su ko saura sun raba abin da ya saura. To yanzu wasu masu imani da ƙasashen musulmi sun ce bari mu dan taimaka musu da masallaci da abincin da sun ci. Kenan ana son a ɓata biyayyar da ake yi musu. Shi yasa ake tuhuma duk wani mai kuɗi, a tilastar da shi ko a kashe shi ko ya shiga gidan kaso ko a kore shi da ƙasar shi ko a ƙwace nationality kin shi, takardar shi, saboda a dakt ya daina taimakawa. Ai an san Afirka talakawa ne, ku ga cewa talakawa ake. Ya an kai kun ka ba projet, organization, organization naku damar su taimaka, amma kuka hana mu su su taimaka. Ko ba a ce naku na 'yan ta'adda na ba, amma sai na musulmi suna 'yan ta'adda wanda ga zakwa shi raba mutane abinci. Wasa'ilu daqta kenan. Tau, wannan iqtisadiyan kenan. A Madina kuma sun ka ce la tunfiqu ala man inda rasulillahi hatta yanfaddu. Kar ku taimaka ma waɗanda a tare da manzo sallallahu alaihi wasallam sai sun waci. Duk wani mai aikin ƙwarai, duk wani mai aiki na gari, to abin da ake jira da zai kasawa. Sawa'an munafukai ne ko kafirai, sawa'an masu raunin imani waɗanda ba su fahimci inda addini ya sama gaba ba. Kai yanzu a ce maka mai karantar da 'ya'yan al'umma Alƙur'ani ya kasa saboda bai da abincin da zai ɗaukar nauyin kai ne, ya gudu, yanzu ya ta neman kuɗi. Asarar musulunci ta da kuɗiyanku da ya kamata su yi karatu ko asarar shi ta? Kai da ɗanka kaka tunanin shi zan wani abu cikin addini shi karatu, kuma kana fatan malamin daga karanci ce shi ya rasa abin da zai ɗaukar nauyin kanshi sai ya gudu ya bar gari. Ina hankalinka tahi? Ina hankalinka tahi? Ina tunaninka tahi? Mutumin da za a ce a'a zai zo ya wa'azi na faɗa mutane hanyar da ta dace su bi su samu aljanna, kuma kana fatan shi kasa, shi rasa kuɗin. Ka san wani abin da shi ka fata, mallami mai zuwa wa'azi gidan tele wa'azi, shi rasa kuɗin taksi na zuwa wajen wa'azi, sai shi zama na gida. Ka san akwai wani ɗan giya da akwai nan ya mai, to shi mallamai gaba shi takaici, paske suna cewa giya haramta.
To.
Sai ya zo bakin Isa, shi na riƙe da kwalbar giya, ce Isa, don Allah ki koma giya in ga inda mallam zai arwalla. Wai shi mallamai gaba shi takaici. Wai shi abin da shi ka fata kullum mai yi ma addini aiki ya kasa. To in mai yi ma addini aiki ya kasa, ya rasa da yadda zai ɗaukar nauyin shi, ya bar aikin addini, wace riba za ka samu a ciki? Gaya min ita.
Ko guda mana.
Ka gani? Allah ya kyauta.
Amin.
To wannan iqtisadiyan kenan, Isa, na dan ba da misalai ne saboda na gaya maka lokacin namu tafiya nake yi. Sannan kuma sai mu zo zuwa ga askariyan. Askariyan shine abin da ya shafi makamai. Saboda dan adam janibi biyu gare shi, mun faɗa. Shina da jiki, shina da rai. Shi jiki akwai wasa'il na daght.
Na'am.
Ar-ruh wal al-jism wal ruh. To shi jiki Akwai hanyoyin da ake bi a samu iko a kansa.
Na'am.
Shi kuma ruhi akwai hanyoyin da ake bi a samu ikonsa.
Na'am.
To daga cikin hanyoyin da ake bi a tankwara jiki a hana shi motsawa shine makami. Shi yasa lokacin da mulkin mallaka suka cewa ya ƙare suka tafi, sun sa tsammanin hankulan mu za su mallake su.
Na'am.
Ko da an ka jima sai suka ga ba su mallaki hankulan ba, an samu matsala. Sai suka dawo da wancan salo, tsohon salon da suka zo da shi. Shine makami. Kullun kana ganin motocin yaƙi na wucewa, an balbaza makamai cikin daji ko ina, ana baka tsoro. An zo da kulake, an zo da kaza, an zo da kaza, kana jin ana halbe-halbe ko ina, sai ka shiga cikin tsoro ka fatsama. Shi yasa sai zamanto kana jin ganin cewa addinin kama baka iya riƙe shi, duk abin da an ka zo kamata na yi ayi shiru. Hanya ce ta doct doct, mamaye ƙasashen duniya, mamaye ƙasashen mutane, babu gaira babu sabat, ba wani dalili illa na ƙarya da an ka tallata a duniya. Wannan wasa'ilu doct ne, wato da take askariya, an yi shi zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk yaƙe-yaƙen da aka yi, balle ma inda zai fito a fili ita ce Ghazwatul Ahzab. Allah subhanahu wataala a cikin Suratul Ahzab yake cewa, ya ayyuhal ladhina amanu dhkuru ni'matallahi alaikum idh ja'atkum junudun fa arsalna alaihim rihan wa junudan lam tarawha wa kana Allahu bima ta'maluna basira. إذ جاءوكم من فوقكم ومن أسفل منكم وإذ زاغت الأبصار وبلغت القلوب الحناجر وتظنون بالله الظنونا. Allah da kanshi ya ce, هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا. Inda ka ji Allah ce shi, mutane sun girgiza, ka san girgiza ta kai girgiza.
Ba karama ce ba.
Kaji Allah ce lokacin da kafirai sun kai tunani cewa da'awa ta zo Madina, ta baro Makka, kina ta fara samun ita, matsala ta faru. To sai suka ga cewa to abin da ya kamata, an yi yaƙin Uhudu da Badar, sun so Badar ba su ci nasara ba, Uhudu ba su ci nasara ba, sun dai samu sun kashe wasu su, amma har yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam bai mutu ba, saboda su sun jahilci addinin. Ba wai jikin manzon ba ne a addinin, aqida ce sallallahu alaihi wasallam, aqida ce. Ya mutu har yanzu kuma gashi nan magoya bayan shi suna karuwa. Dan ka kashe mutum baka kashe aqida shi ba, kai aikin banza. Shi yasa mu damu da karantar da ƴaƴanmu addini da aqida ingantatta, mu karantar da su tarihi da sharrin makiya, mu tai mu bar su. In dai kare na yawo, kura na yawo, wata rana an haɗu.
Gaskiya, gaskiya.
Shikenan sai suka haɗa kai. Ko waɗanne gaba ɗaya al-ahzab jam'i ne na hizb, ƙungiyoyi ƙungiyoyi sun ka taru na kafirai, an ka ce a zo a yi ma Madina zama guda. Wanda sai da an ka cilistuna a yi rami wanda za a kewaye Madina don kafirai su shigo. Yanzu matsala ta samu a waje, sun zo sun tattare sun kewaye saboda a yi muku zama guda. Kamar yadda za ka ji wata ƙasa ko ina base militaire na can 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 can, gabas da yamma, kudu da arewa, jirage ga su can cikin sama, ka babu inda za ka motsawa babu su. To irin wagga ta taɓa faruwa.
Ba sabon abu ne.
Ba sabon abu ba ne. To shikenan, yanzu da an kai wannan, sai ga munafikai su sun ka warware alƙawari cikin Madina. Dama akwai mushrikan Larabawa na dama sun shiga dole na. Yahudawa da ba su ba addini sun ka shiga ba galibin su, tunda akwai wanda sun yi imani na gaskiya irin su Abdullahi bin Salam.
Na'am.
Sun ka haɗa kai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura ɗaya daga cikin sahabbai ko sahabbai a turo mishi labari, ya ce in an zo a ka mishi labari, amma kai a faɗa yadda mutane za su fahimta.
Na'am.
Sun ka zo sun ka ga manzo Allah da wata alama, adlun wa qara, ma'ana sun walwale alƙawari, amma ba ana nufin ba, kaga yanzu ana cewa naqdul ahad, kowa zai ji sai a fatsama, sai an ka ce adlun wa qara. Shi yasa amfani da code secret abu ne wanda addini ya yarda da shi.
Allahu akbar.
A ƙarshe dai Allah ya walakantar da su. Domin mi? Su munafikai ma cewa sun kai ma Allah bai musu alƙawarin komai ba. Allah ce wa idh yaqulu al munafiquna wal ladhina fi qulubihim maradun ma wa'adana Allah wa rasuluhu illa ghurura. Sun kace Allah bai musu alƙawarin ba, rudi na da musu imani ba. Amma mu'minai Allah ce walamma ra'al mu'minuna al ahzab qalu hadha ma wa'adana Allah wa rasuluhu wa sadaqa Allah wa rasuluhu wa ma zadahum illa imanan wa taslima. Malaman usul fiqh sun kace cikin kowanne kana iya istinbatin illa. Da an kace al munafiquna, to illa da tassa sun kace ma wa'adana Allah wa rasuluhu illa ghurura linifaqihim. Su ko mu'minu da sun kace hadha ma wa'adana Allah wa rasuluhu wa sadaqa Allah wa rasuluhu min ajli imanihim sun ka faɗi wannan magana.
To.
Shi yasa Allah ce wa raddallahu alladhina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khaira wa kafa Allahu almu'minina alqital wa kana Allahu qawiyyan aziza. Allah ya maida su. Ashe Allah shi ke da ikon duk kahiran duniya in sun game mu da kai, in mun yi imani na gaskiya mun tsaya ma Allah, wallahi Allah zai mu da tsayi.
Gaskiya.
Shi yasa ba ya Allah ya maida su, kaga da cikin Allah ayati ya maida su iska. Idh arsalna alaihim rihan, Allah ce shi tura iska. Wa junudan lam tarawha, da junud runduna. Tana yawa runduna ce ta mala'iku ko tana yawa runduna da ba ta mala'iku ba. Almuhimmu dai Allah ya tura musu.
Allahu akbar.
Sai ga ƙatta sun wace ɗai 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 ɗai. Ashe ga Allah minti guda ya yi yawa duk shi wace duk wani kahiri. Sai a yi girgizar ƙasa duk inda makaman nukiliya suke cikin ƙasa, ga Allah ba komai ba ne. Shi yasa rashin yardar mu da Allah shi ya kawo irin waɗannan abubuwa.
Gaskiya, gaskiya.
Mu tsaya ma gaskiya, Allah shi tsaya muna.
Haka.
To wannan askariyan nake maka zance, wannan duk a gurguje nake ba da shi.
Na'am.
To yanzu mun wuce askariyan.
Na'am.
Mu tai abin da ya shafi tarihiyan. Tarihiyan wasa'ilu dakt, kowa ya san mulkin mallaka da aka mamaye ƙasashen mu. Al-ihtilal don mene? Don a canza mu na alƙibla ne. Ka karanta tarihin mulkin mallaka, ko karanta ga sunan an rubuta da Larabci, an rubuta da Faransanci, an rubuta da yare daban-daban. Menene dalilan da suka sa aka yi mana mulkin mallaka kuma aka ci gaba da danna mu yau da gobe? Duk lokacin da wani ya bullo kai sai a danna a maida shi cikin ruwa, ko shugaba na, ko ɗan kasuwa na, ko malami na, ko wani ɗan fafutuka na, duk wanda ya bullo da masanan sanar sai a danna shi. Menene dalilin wannan? Ai wasa'ilu dughut ne ake bi. Geografiyan, bari mu tafi geografiyan Isa, saboda lokaci bai da yawa.
Gaskiya.
Ta fuskar geografiya, wani sai ce to ai ilimin geografiya ina wasa'ilu dughut suke? Akwai wasa'ilu dughut, dan uwa. Sai a biyo da makamai ta wata ƙasa, a zaka a haddasa ma bila'i. A biyo da makamai a ba 'yan ta'adda ko 'yan tawaye su zo su kore ka da bisa mulki. A yi maka barazana cewa za a sa a yi maka juyin mulki. Kaga geografiyan makamman da ake biyowa da su, ko ai kalkulan yadda in an bugi wani da yawa sai sun kai ƙasa. Ka san yanzu misali, in akwai shugaban, mi za mu ce, shugaban club ta karate mai dam bakwai.
Na'am. Na'am.
Sai an ka zo za a bugawa. To kuma da shi na za a bugawa. To da an sa kulli an ka kai metar ƙasa oga kwata-kwata, sauran mi za su yi?
Suna tarwatsewa.
Suna tarwatsewa ɗaya ɗaya ko. To haka da an kai sai aka san Kadafi da makamai. Sai aka zo aka haɗa kai waɗannan ƙasashe aka yi face-face da ƙasar, sai makamai sun ka fantsama. Sai ga mu cikin bila'i. Geografiyan. Ƙasar da duk adda iyaka da wata sai a ce to ya za a yi? Ku bari mu shigo da makamai mu taimaka kashe wani mu tadda bala'i, ko bari mu kashe wani makamai su fantsama sai mu ji daɗin watsa duk abin da muke so. Wa ya gama ka a geografiyanci babu mai sa'ilu duhut.
Subhanallah.
Tawo, wanda mun taɓo tarihiyan, mun taɓo geografiyan, ko ba haka ba?
Na'am.
Sai ijtima'iyyan. Ijtima'iyyan akwai wasa'ilu daght. Shine ƙoƙarin da ake yi ta fuska guda huɗu. Ka san mun faɗi cewa alaƙa 'yan adam, ko ta addini, ko ta jini, kabila da fami, ko ta aƙidar da suka yi imani da ita, ko ta fuskar 'yan teri.
Na'am.
To akwai wasa'ilu daght. Daght. Ka san ƙasa ta kowa ce. To yanzu sai a maida ta ta waɗansu masu wani addini ce, ko a ba wani addini faveur, sai ya zama to shi ke ci akan sauran addinai, tare da cewa ma addinin nan ba komi na ba, na ƙarya na ba, waɗanda adda shi ba su ci mutum 10 ba, amma waɗanda adda addinan nan sun fi samun manya-manyan matsayi, suke da tattalin arziki mai ƙarfi, suke kula da manya-manyan wurare masu hatsari na tsaro da kuma na kiwon lafiya. Sai ya zama to ku ga ku da yawa, amma ga kunan khawtha isel kamar da zo cikin hadisi.
Subhanallah.
Kaga ta fuskar addini kenan. Kaga haka sun kai musu dan sai da sun karaba ta biyu. An ka ƙi yarda Kiristoci su yarda, sai da suka ci gaba da yaƙi, suka ci gaba da yaƙi, ba su yarda ba, ba su yarda ba, sai da an karaba ƙasar biyu. An ka raba, an ka ba su rabin. To yanzu mutanen da sun ka kashe wa junansu ya fi mutanen da sun ka yaƙi a lokacin da suka yaƙi tsakanin musulmi da waɗanda ba musulmi ba. Saboda a nuna maka cewa kai ɗin ne ba a so, addinin ma da an ka koya ma na kiristancin ba kai aka so ba. Tun da gashi yanzu yaƙin da suka yi wa junansu wanda sun kashe mutane ya fi muni. Dokta an ka taimaka Sudan ta fuska addini sai da an karɓa ƙasar nan biyu. Dokt sai a ba wata ƙabila faveur a cikin wata ƙasa, ai ta dokt, ai ta dokt, har ƙabilar ta zamanto tana iya zalunta kowa. Dan nan sai kuma bala'i ya tashi. Rwanda, 'yan Tutsi da 'yan Hutu.
Na'am.
Ka fahimce ni?
Na'am.
Ta fuskar abin nan, ta fuskar kuma wato kenan alaƙa ta diniyan da abin nan, ta fuskar mun ka ce addini ko abin nan jini, mun kawo misalin shi, ko ta fuskar Intérêt, akwai territoire, a ba wata jiha dama ko 'yan wata jiha dama suka sun ce su ke riƙe da komi cikin ƙasa, saboda sun san bam na zai hoshewa.
Intérêt.
In an ce a raba su da wannan matsayi ba su yarda ba. Shi ko abun na kowa na, to wajen ja in ja sai ka ji bam ya tashi pam. Shi na daga cikin hanyoyin da ake bi.
Su zo su nuna cewa ƙasa kaza, 'yan jiha kaza da kawai suke mallakata, ƙasa kaza, 'yan kabila kaza da kawai suke samun ta, don a tada bala'i. Sai ta fuskar tattalin arziki, shine waɗanda duk ke da faɗa a ji ta cikin tattalin arziki ana daktakin su. A ce ko kamfunan ku, mu liƙe kamfunan ku na can, ko mu ɗauke kamfunan mu na nan ga, ko mu ƙi taimaka muku, ko mu sa a ɗaure ka. Duk mafi yawancin masu arzikin cikin ƙasa an san su, suna suke juyawa, a ce za mu karya ka. Ko gwamnati ta karya shi, in ba haka ba a ɗauko tsohin takardu tun na zamanin kunce bai biya impôt ba. Da ya ji sai ce astaghfirullah. Dole hija da baya, tun da ya san wallahi shi na kuma bara in bai aniya ba.
Na'am.
Shegantaka banza, in ji malam Bahaushe. Kana fahimta ta?
Na'am.
To kaga waɗannan hanyoyi ne ta fuskar iqtisad, tattalin arziki. To za a yi amfani da wannan shi ma a zo a abin ga. Ko ya zama to a'a, an zaɓi waɗansu su kaɗai ne aka ba dama ta kaza, monopole. Shi ko monopole kenan bila ina, don in ka kaɗai an ka ce an ka ba kai ko akwai biyan da za ka yi. To ta fuskar tattalin arziki kenan, sai sun bi sun yi wasa'ilu daght, yadda duk za a yi ga basussukan da za a tattala muku, na da ba ku iya biyan su shekara 50. Duk wanda ya to biya na zai yi, tun daga bashi na sai a ce biya mu bashi mutu, in ka ce baka bin mu, ya za ka yi?
Da abin da ka iya.
To iqtisadiyyan kenan.
Subhanallah.
A zaɓi waɗanda adda maslaha, waɗanda adda kuɗi cikin ƙasa, su yi ta kawo makamai, a hana ma gwamnati ta ji daɗi. Ga gwamnatin da take son ta gina 'yan ƙasa an kiya, an kawo wani an bashi makami, an kawo wani an bashi makami, ƙasar gata nan ta kama da wuta, sai a ce mutumin bai ƙoƙari. Shi ko ba a son a ce yayi ƙoƙarin na, tun da ya bi wata hanya ya hana a ci dukiyar, to shi ko bari a bi wata hanya a hana mishi aiki. Iqtisadiyyan kenan. To sai mu tafi zuwa ga abin da ya shafi wato ta fuskar tattalin arziki, sai i'lamiyyan, ta fuskar kafafen yada labarai. Duk wanda ya san yayi wani abu, yanzu ƙarya ma Turawa suka yi, su ce shugaban ƙasa na kaza ya aje miliyar kaza a cikin ƙasa. Wa zai bincike shi gane gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne? Wa zai gane kwantikin ta ƙasa ce ko da sunan shi na aka yi ta? Ina fata na fahimta.
Na'am.
Yanzu sai ka zo ka iske Kadafi, sai a ce maka ya biya kamfani, ya aje waɗansu kuɗi a wata ƙasa. Su ko kuɗin wani kamfani na na motoci ko na abinci aka aje kuɗin abincin da za a kawo na shekara kaza. Amma sai a ce a'a, sunan Kadafi na a bisa. Kaga suna son su mai da cewa kamar shi mayaudari na, bayan kuɗin ya ba da su ne don a kawo abinci na shekara 4 ko na shekara 5.
Na'am.
Duk wannan technique suna yin ta. Mensonge ta media, ai suna da kansu suna da hudi. Sai su ce mutum yayi laifi, in an kashe shi a dawo a ce ƙarya na. An ce Saddam na da makaman nukiliya, an kashe shi, har an yi shekaru da shekaru, har yanzu a ce musu ba. Su da kansu sun dawo sun ce ƙarya suka yi. Shi yasa dole kada ya zamanto hankalin mu ya zamanto kamar muna taya ne kamar tumaki. Wasa'ilu daght sai su nuna maka cewa abin da suka so shine za a sani a duniya, abin da ba sa so ba za a san shi ba, kuma su za su sarrafa shi irin yadda suke so. Sai ta'alimiyya, ta fuskar karantarwa. Kaga baka iya ɗaukar nauyin ilimin ka saboda su ke buga maka kuɗi. Dole in ka kiya zanga-zanga za ta yawa, ta tashi can, ta tashi can, ta tashi can, dole ka aishi. Karantarwa dole sai tsarin da suka so za a bi, su za su baka tsarin da za a karantarwa, saboda a tilastar da kai sai ka yi imani da aƙidar su. Dole sai an karantar da culture kinsu kuma da yaren su kuma irin yadda suka so, saboda son aka yi al'ummar da za ta zo gaba wadda adda administration ta zamanto tasu ce, tasa culture kinsu ce, aƙidar su ce, sakafa su ce, muƙarrarkin su ne. In ba haka ba, wa illa ka san abin da zai biyo baya.
Subhanallah.
Shi yasa Isa, zan iya cewa a nan wasa'ilu daght cikin kowane fage in ka ɗauka sai ka iske su. Hatta da tattalin abin da ya shafi tattalin kiwon lafiya, manya-manyan doktorkin sai ka iske waɗanda gaban abin da suka suna. In kun kiya za a liƙe gidan likita ku halaka. Dole ku yarda. Kuma dole ku zo a yi muku magani don za a ba su manya-manyan na'urorin da sai su za a iya samun su wajen su. In ka yarda da mutuwa kuma in ka zo can, kullum kuɗin ku gaba ɗaya manyan ku can na za su komawa. Wasa'ilu daght kenan. A ƙarshe, menene abin da nukta biyu sun kai saura, an fara nuna min lokaci ya matso, ku yi haƙuri. Akwai al-asbab ko dalilan da yasa ake yin wannan abubuwa ne guda biyu, wato manya kenan. Na farko, ana yin wannan daght don saboda wato mu zamanto an samu iko a kanmu, mu zamanto ba mu da cikakken hankalinmu na ɗaukan mataki. Abu na biyu, ya zamanto kullum bayani za mu yi, addininmu ya bi nasu, tunaninmu ya bi nasu, gwamnatinmu ta bi tasu, arzikinmu ya koma can, sai an ga dama abin da an ga dama a ɗan muna.
Subhanallah.
Sai alhadaf, me yasa suke yin wannan? Tunda al'asbab, to hadafkin shi na shi kuma haimana shine zamanto sun mallaki komai. Sannan kuma attaba'iyya, an canza hankalinmu da tunaninmu da addininmu da al'adanmu da mulkinmu da siyasanmu da tattalin arzikinmu, alƙiblar shi ta koma can. Ba mu da komi, mun zan 'yan rabbana ka wadata mu, haka 'yan BBC sun kace.
Subhanallah.
To ka ji wasa'ilu daght. In ka kamma bincike cikin kowane fage za ka gane su ta fuskar yare, ilimi, wane ne, wane ne. Wannan na dan ba da misalai ne, saboda ni ka san na fi son in yi karatu wanda za a ba da yan yada fitila. Masu ilimi da ɗalibai masu bincike sun san abin da aka faɗa.
Na'am.
Sati mai zuwa insha Allah ta'ala za mu yi maudu'i mai kama da shi, duk da yake suna kama da juna amma akwai inda sun ka bambanta. Za mu yi akan wasa'ilu ta'thir bi idnillahi ta'ala in akwai rai. Kuma Allah ya nuhi mun mutu jama'a, don Allah ya yahe muna wanda mun ka bata ma dai dan mun san wa'azi ka san tashin hankali na.
Gaskiya.
Ba za a yi cewa ba mutane ba, ba za a yi maka fata alkhairi ba sai an ce ka mutu, sai a ce kaza kaza kaza. To in mun mutu jama'a, don Allah ya yahe muna mu duk wanda akwai wani abu tsakankanin mu da shi, tana ma wani ba mu ma san shi ba amma yana jin haushin mu. Mun yahe, babu komi. Allah ya sa mu cika da imani.
Amin.
Ina fata an fahimce ni.
Na'am.
To Isa, nan ya kamata mu dakanta. Sai sati mai zuwa, abin da muka faɗa zaman to daidai, Allah shi ba mu lada.
Amin.
Wanda muka yi kuskure kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik.
Alhamdulillah, ƴan uwa, mun ji wasa'ilud dughut. Allah dai amfana da mu abin da malai karantar da mu, kuma Allah ya sa na aiki mu ɗauka mu yi aiki da shi, na watsarwa mu ɗauka mu watsar da shi. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
آمين. آمين.
اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد.
آمين.
كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
آمين.
اللهم آت نفوسنا تقواها.
آمين.
وزكها أنت خير من زكاها.
آمين.
أنت وليها ومولاها.
آمين.
اللهم أعز الإسلام والمسلمين.
آمين.
وأذل الشرك والمشركين.
آمين.
ودمر أعداءك أعداء الدين.
آمين.
وانصر عبادك الموحدين.
آمين.
واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين.
آمين.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة.
آمين.
وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
آمين.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا.
آمين.
وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
آمين.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد.
آمين.
كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
آمين.
اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد.
آمين.
كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.